Dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, tsira da amincinsa su kara tabbata ga annabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ahalinsa da sahabbansa daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. Ciranin Amana, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutuwa daga Asma Babba, wadda ni naku ɗan Salma mai koyon karatu zan karanto muku shi. Nake cewa ku biyo ni a cikin littafin nan mai suna Ciranin Amana, littafi na ɗaya, don jin yadda za ta kasance. Sanye take cikin wata jimemiyar riga atamfa, ko kugu bata kai ba, ga wani wando yadi ja a jikinta dogo, ta nannaɗe kafa ɗaya iya gwiwarta. Wata garjejiyar pickup ce a kanta. Tafiya take tana bouncing, har wani ɗingisawa take yi da kafarta ɗaya. Irin tafiyar nigogi maza take yi, tana shan kamshi tare da ɗauke kai sama tana hura hanci. Tafiya take yi tare da sa hannayenta a aljihunta tana bouncing tare da yin doro, tana kwarɓarewa haɗe da buɗawa. Bata kula kowa, bata kula kowa, kawai kwana take sha. Wata dandazon majalisa ta maza ta zo, tana zuwa aka fara ihu da tafi. Sai Amana kallon su ta yi tare da kara bantsarewa ta ce, "Sai baba, sa'a dai baba." Ta yi gaba bata kara yin magana ba. Tafiya kawai take yi. Wani yaro ta ci karo da shi, sai da ya ɓuya a lungu ya ce, "Maza mazaje cike da bala'i." Ta ɗago kanta, ai fa sai ta hango yaron. Da gudu yaron ya zura ta bishi, ita ma sai da ta kure masa gudu har cikin gidansu. Yaron ta kamo shi a gaban uwarsa, ta hau jibgarsa kamar Allah ya aiko ta. Mutane sun taru amma ba wanda ya riƙe ta, saboda kowa ya san halinta, in ta yi fushi ba a iya tsaida ta. Suna ji suna gani ta farfasa wa yaron nan jiki, sannan ta gyara pickup ɗinta sosai. Da kyar take gani tsabar janyo hular da ta yi gaba. Ta ci gaba da tafiya tare da bouncing. Ta kusa zuwa ƙofar fita daga gidan, ta yi tsalle ta yi bol da wani baho da ta gani a hanyar ƙofar fita daga gidan. Sai da bahon ya yi raga-raga sai da ta fita ta bar gidan, sannan mutane suka sami bakin tsine mata tare da Allah wadai da zuri'a gidan baki ɗaya. Ɗayansu kuwa da abin da yake faɗa a kan wannan matashiyar da sauran 'yan uwanta tare da iyayensu. Har ƙofar wani gidan kasa ta zo kato, da alama shine gidansu. Babban babanta ta gani a waje tare da mutane a ƙofar gidan. Sallama ta yi musu tare da cewa, "Allah bar mana baba." Sai mai gida wallahi. Ta yi cikin gida da wani gurjejen namiji ta haɗu. Da gani katon ɗan wiwi ne, lips ɗinsa sun nuna da tafin hannunsa. Cije baki ya yi tare da karkace shi gefe. "Ke dan uwarki daga ina haka?" Hannayenta biyu a aljihunta tana hura hanci tare da ja baya. Ta kara yin doro ta ce, "Ka fa ja girman ka Hamza, dan zan iya take shi. Ka san da wa kake magana? Dan tsaf zan zagi amarya uwarka. Ka san Halima ko?" Jinjina kai Hamma ya yi tare da cewa, "Zan tattaka ki in baki hankali ba. Ba ni da mutunci? To ni ɗin an faɗa maka mutuncin gare ni?" Cewar wacce aka kira da Amana. Tsaki ta ja tare da banki Hamman ta yi cikin gida. Tana shiga ashar ce take tashi a gidan. A cikin gidan ana ta dambe tsakanin 'yan matan gidan, iyayensu ma sai ɗauko ashar suke yi wa junansu. Ruwan ashariya kala-kala ce ke tashi a gidan. Nan take ran Amana ya ɓace, ko kallon su bata yi ba ta wuce cikin Da gargajejin ɗakinsu wanda yake daf da ruftowa. Lalle kam. Yau dai mun shiga labari da tun farkon sa fitina. Tufa kundin ji Amana, mace mai kamar maza. Iye, ga gida duk sai 'yan ashar. To dai ku biyo ɗan Salma a cikin labarin nan don jin yadda take da kuma yadda za ta kasance. Ciranin Amana. To, sunan fa littafin kenan, Ciranin Amana. Ku biyo ɗan Salma don jin yadda take. Mu je zuwa. Sallaman mai gidan suka ji, da alama shi ne babansu, shi ma a shari'a ya shiga danna wa yaran tare da iyayensu, haɗe da kallon wata 'yar yarinya bata wuce 7 years ba, tana gatsine da harara, ya ce, "Tafi can shegiya da kai kamar kuda." Kallon sauran matan nasa yayi da yaransa maza da mata, ya ce, "Wacce bata fasa ba ta ci ubanta, shegu, shegu tsinannu, tambaɗaɗɗu." Bakin da aka sauke a gidan ne suka fito daga masaukin da aka basu suna ba da haƙuri. Matan ne suka yo kan bakin da masifa kamar za su cinye su da zagi na tashin hankali. Lalle. Mai gidan ne ya yi tsalle ya dire ya ce, "Kar tsinanniyar da ta kara zagar min bakina. Bakin alkhairi dole kuma na dinga saukar baki a gidana. Wallahi babu ‘yar wata katuwa da ta isa ta taka min birki." Wata ce a cikin matan nasa ta ce, "Tambaɗaɗɗe ɗan iska, dama dole ka ce haka, munafuki. Allah ya isa, duk ka tarwatsa mana yara, ka lalata su." Ɗayar ma ta ce, "An dai ji kunya, kwarton banza." Wata tsohuwa ce tukuf ita ma ta fito tana ba kwarto bane yaro na, karku kara zagar min ɗa, shegu jarababbu, haihuwar asara. Wata ce ta zuwa buro ita ma a cikin matan ta nuna mai gidan ta ce, "Ga tsohuwar amin." Wata ce ta zaburo ita ma a cikin matan tana nuna mai gidan ta ce, "Ga tsohuwar haifuwar asara, kwarto maci amana." Amana ce ta fito daga ɗakin tana buɗawa tare da yi wa mutanen gidan kallon banza ta ce, "Kuna yawa fa, kuna da matsala, don Allah ku rufe mana baki, wallahi ko yanzu a yi abin kunya a nan wajen. Ba ku gane ba ne eh?" Mai gidan ya ce, "Yauwa ‘yar amana ta, ki yi maganin su. Sai baba, kai ma fa baba kana da matsala, kana da matsala fa, ka dinga kiyayewa, duk ka bi ka jona mana masifa da irin abin da kake yi a gari." Baba ne ya kalle ta, "Za ki ci uban ke ma, shegiya mai siffar maza. Jibiyar da kike yi, wa za ki samu ya aure ki a haka? Shi yasa ba ki da mashinshini, kin yi kwantai, an yi wa kannenki aure, ke kina shirme a gari." Cike da takaici ta kalli kanta tare da sa hannu ɗaya a aljihu tare da cewa, "Baba, ni ba gudun maganar ka nake yi ba, bana tsoron ku, ku kanku kun sani, kawai biyayya nake ma, amma dole a faɗa ma gaskiya ka gane tsoho kana yawa wallahi, wannan abin da kake yi ba mai kyau ba ne, shi yasa muka lalace, dole na faɗa ma gaskiya ka gyara, ba don mu ba ko don Allah ka ji tsoronsa." "Rufe min baki shashasha, ubanki nake yi." "Ham, Allah baka haƙuri baba, na san yanzu zaka iya tsine min." Ta inda kika fi ‘yan uwanki hankali kenan, akwai biyayya ga iya yi, ga sallah akan lokaci, cewar baba. Dariya Amana ta yi kaɗan tare da faɗin, "Allah bar mana baba, amma fa baba Allah shirya mana kai." "Ki kiyaye ni Amana," cewar baba. "Sorry baba," Amana ta faɗi. "Baba, yau ba ɗan tsire ne?" cewar Amana. Baba ne ya watsa mata harara tare da cewa, "Uban wa zai sai miki tsire? Maganin me kike min a gidan nan? Ke ba saurayi ba, bare na sa rai zan samu kuɗi. Tafi ki ban waje, sha sha sha." Bonsin.
Ta kama yi tare da kumburewa tana kunkuni. Wofi banza da baki kamar gidan tsuntsu, cewar Baffa. Ana yin kiran sallar magariba, Amana ce ta riga kowa yin alwala da sallah a gidan. Ummanta tana zaune tana cewa Amin, ummanta ne tana zaune tana cin gasarar kokon siyarwa na safe. Ba ta da niyyar tashi ta yi sallah. Amana ta kalle ta a hankali sannan ta ce, "Ummanmu, an yi fa sallah. Ni halina da ke kenan wallahi, ana ta sallah ke baki da niyyar tashi." Wacce aka kira da Umma ta ce ta ɗaure fuska. Ke jarababbiya, saurara min, ni ba uwarki bace zaki dinga gaya min magana in dai kika ga dama, ko ni sa'ar ubanki ce har ni zaki yi wa wa'azi kamar kanwar uwarki. Sai da safe ki taso sakalo sakalo na san miki koko, kin ɗauki aikin banza a kanki, kin rasa ma mai sanki, tallan ma kin ki, kin ce ke boko zaki yi. Ai dai mu gani, ai duniya ce. Haba Umma, daga cewa ke sallah shine kike min baki, kin san ma'anar duniya ce? Ko gidan nan ba ku da aiki sai zage-zage, duk kun gama kwashe mana albarka, ta ya za mu samu miji? Kuma boko tun daga firamare wa yake ɗaukan nauyina? Itacen kara nake yi, na yi ta yawo nan haka gashi har ina SS2. Ai abinku jinjina min ne, amma kullum kun fi so ku ga na shiga duniya don na samo kuɗi, don na samo muku kuɗi. Haba Umma, ya kike haka? Ai gwara idan ba ke kika haife ni ba ki faɗa min na san matsayina tun wuri. Ke tashi ki bani waje, jakar banza. Wani bakin ciki ne ya cika zuciyar Amana, sam ba su yi dacen iyaye ba. Yo ni da za a dinga min faɗa, wani ciyar da ni ake yi? Sabulu ake min, sutura ake min, ko sabulun wanki bare na wanka ba a yi mana a gidan nan, ba a yi mana a gidan nan, kuma sai a bi mu da zagi. Ni fa ba zan ɗauka ba, cewar Amana tare da ficewa daga gidan. Kowa a gidansu babu na gari a cikinsu. Gaskiya Allah kawo min sanadiyyar tafiya cirani na yi wajen kudu. Gaskiya Allah kawo min sanadiyyar tafiya cirani na yi wajen Kaduna, na huta kawai da bala'in gidan nan. Allah sa baba ya tura ni cirani, ni ma irin su Hamma na tafi na huta da masifar gidan nan. Tofa, dama mata na tafiya cirani? Na ɗan ɗauko littafin nan kaɗan, shi sa aka sa masa suna Ciranin Amana kenan. Tofa, yau mun tsinci kanmu a cikin wannan daddaɗan labarin. Ku dai ku biyo Ɗan Salma a cikin littafin Ciranin Amana. Kuma ma wannan wani irin gida ne kenan? Da alamu babu mai tarbiyya a gidan kaf. Bare dai mu ji tarihinsa. Kowane gida ne. Gidan baki kenan, gida ne wanda mai gidan yake saukar mutane baki idan sun zo gari suna neman masauki sai ya sauke su, amma iya mata banda maza, baya saukar maza a gidansa. Shine dalilin da yasa ake kiran gidan da gidan baki. Gida ne wanda yake cike da mata da maza da 'yan gidan da kuma baki iya mata, amma baba mai gidan shine Sulemanu Harka, ɗan asalin ƙauyen Albasu ne, local government ne da ke Kano State, amma aikin gini ya sa ya koma garin Wudil da zama. Babar Sulemanu Harka, wato Illi, ta haifi yara Ille ta haifi yara kanne da 'ya'yan Sulemanu Harka, amma duk su nutsatsu ne, suna zaune a can ƙauyen Albasu lafiya da iyalansu, yayin da Sulemanu ya ɗauki uwarsu wato Illi, saboda tana sana'ar soya ƙosai sai wayo yake mata, tana ciyar masa gida da kuɗin da take nema. Ille ita kanta ta san Sulemanu Harka ba mutumin kirki ba ne, amma bayan da ta iya.
Da shi haka take sana'a tana ciyar masa da iyalansa. Suleimanu Harka matansa huɗu, Haule ita ce ta farko, ana ce mata Goggo, yaranta 10, maza huɗu mata shida. Safiya ita ce babbar. Safiya ita ce babar Amana, suna kiranta Umma, yaranta uku, maza biyu mace ɗaya Amana. Laure Hajiya kenan ta uku, yaranta biyar, maza uku mata biyu. Sai Raliya Amarya tana da yara takwas, maza manya huɗu sai mata ma huɗu. Gaba ɗaya yaran sa 25, kusan mata huɗu kacal aka yi wa aure, matan suna gidajen mazajensu a ƙauyen Albusu, wasu a garin Albusu. Saura mata da yawa suna a gidan cike har da Amana, maza kuwa ba wanda ya yi aure cikinsu, kawai iya shege suke yi a garin. Suleimanu Harka sa'ar Amin Suleimanu Harka sana'ar gini yake yi sosai tun da yana da ƙuruciyarsa har ya girma ya yi yara magina. Baya taimakawa iyalansa da kwandala sai matan banza, sai kuma ya ci mai kyau a waje, ya sha mai kyau, ga sutura mai kyau. Sai ka rantse Suleimanu ba a gidan ƙasa yake kwana ba. Yaransa duk ba munana, suna da kyau kyansu. Amana ta fi kowa kyau a gidan, sai dai wasu su fita haske, shi ma da kaɗan don ita ma fara ce Amana. Talaka ne na ƙarshen ƙarshe saboda ko ya samu baya tsinana komai ga iyalansa, sai dai ya ci tsire da kuɗin, domin kullum yana gaban tukubar mai nama. Gidansa kuwa ko masara ya kasa siya musu, kowace sana'a take yi tana ci da kanta da yaranta. Suleimanu Harka gawurtaccen ɗan neman mata ne, kaf ƙauyen da wasu garuruwan sun san shi, shi yasa idan ya ji baki mata to shi zai ba su masauki yana zagawa wajensu. Ba shi da amana, ko yarinya ka kawo gidansa riko sai ya ci amana ya lalata ta kaf, ya lalata ta ko ta ƙarfi. Haka baki kuwa wasu gudu wasu su tsaya su sha harka. Yaransa ma sun sha kama baba da mata. Matansa har fakonsa suke yi idan dare ya yi, saboda ko ‘yar uwar matansa ne suka zo sai ya zaga wajensu ya kwashi harka. Ba shi da abokin da ya wuce limamin garin domin halinsu ɗaya. Suleimanu Harka ko ‘yarsa ka je nema idan baka da kuɗi to ba zai baka ‘yarsa ba. Kuma idan kana zuwa zance wurin ‘yarsa to sai ya dinga roƙonka kuɗi. Haka gaba ɗaya sai Allah ya bashi yara gaba ɗaya tantirai. Amana ce ta gari a hakan. Lul lalle kenan. Kaf gidan babu mai nutsuwar Amana a hakan. Lalle kam. Ni ina na ga nutsuwa akan Amanan ma balantana wai a ce ita ce ‘yar gwara-gwara. Yau dai fa mun shiga labarin mai suna Ciranin Amana. Ku biyo ɗan Salma. Mazan gaba ɗaya wasu ɓarayi ne, wasu ‘yan wiwi, wasu ‘yan neman mata, domin su ma suna lallaɓawa wajen baki masu sauka na gidan aure ma kowace da rashin mutuncin da take shukawa a gidan mijinta. Kullum a kawo kara da sulhun yaran Suleimanu Harka ake, babu na ciki babu na ciki babu ga na wajen, kowa da halinsa. Su kansu yaran sun san ba su yi dacen iyaye ba, su kuma iyayensu mata matsalarsu rowa, zagi da tsinuwa kala-kala. Sun gama raina mijinsu saboda ya zubar da mutuncinsa. A cikin labarin za ku ci gaba da jin halin kowa a gidan baki ɗaya. Amana kyakkyawar yarinya ce ta kasance Amin Amana kyakkyawar yarinya ce ta kwatance, fara ce amma ba kar ba, doguwa ce ga shef, duk inda kake neman diri to ka zo wajen Amana. Shekarunta 18, going to 19.
Gashi ne da ita ya wuce kafaɗa kaɗan, ya wuce kafaɗa kaɗan, baki wuluk, gata da idanuwa dara-dara masu tsananin kyau, gashin gira dimple da shi, dan ɗan bakin nan cut lips light pink, hancinta ɗan daidai, bai cika tsini ba kuma ba gajere ba, ga dimple idan tana magana bare ta zo yin dariya. Haƙora ƙyarƙyar da su har kar saboda kullum cikin yin aswaki take koyaushe, yin ashwaki take koyaushe. Skin ɗinta mai laushin gaske, ga ta da tsafta ba laifi. Amana yarinya ce mai son al'adun maza, haka take tun tana karama, rayuwarta da maza take yi, shi ya sa kaf garin Wudil ba ta da kawa mace ko ɗaya sai maza. Ba ta da mutunci ko kaɗan idan ka shiga sabgarta, ko uban waye komai girmansa. Mace ce mai ƙarfi da zafin nama, ga juriya da taurin rai. Idan faɗa ya haɗa ku to fa sai dai a mutu, ba ta ji ba ta gani. Idan ta fara dukan mutum sai ta gaji da kanta. Kowa da ya santa tsoronta yake ji. Ko a gidansu Amana sarauniya ce, don kowaye bai isa ya taka ta ba. Iyayenta kawai take ɗagawa kafa. Ba wani abu na laifi take yi ba, amma duk amin ba wani abu na nafila take yi ba, amma duk farilla tana cikawa. Sallah ba ta wuce ta duk inda take. Gata da son ilimi, gidansu ba a sa su a islamiyya bare boko, amma har gona take zuwa ta yo ciyawa ko kara ta siyar ta sayi littattafan school. Haka ta gama firamare, yanzu tana SS2 a wata government school ta garin. Duk da ba wani turanci ta iya ba, amma tana iya karantawa. Haka islamiyya ma tana da haddar izu 30, ga wasu littattafan tayi. Duk gidan ita kaɗai ce take zuwa school, har yaran gidan saboda tsoron Amana da suke ji, idan ta tashi takan kori yaran gidan su tafi makarantar allo, kuma dole su tafi. Kuma idan baka kawo mata haddar karatun ba, sai ta farfasa wa yaro jiki. Ba ruwanta, don kaninta har kashi ta tsaya masa garin duka bai iya karatu ba. Har yayyanta tsoronta suke yi, sun san ƙarfin Amana, ba mutunci ba ɗaga kafa. Shi ya sa a gidan ita kaɗai ce take sa doka, kuma dole a bi dokar. Wannan kenan. Duk masifar Amana ba ta yi a school. Tun da wani malami ya kusa korarta daga school ɗin gaba ɗaya, sai ta daina komai da take musu, sai kaɗan kaɗan take yi, domin tunda ta fara school take jibgar ɗalibai tare da karya kafafun yaran mutane, domin har malami cin kwalarsa take yi ta fesa masa mari. Lalle wacce ta mari malami kan ai zance ya kare. Gasa da ƙoƙari da tsafta, shi yasa aka bata head girl. Tunda aka bata mukami idan yaro yayi laifi, amin, tunda aka bata mukami idan yaro yayi leti suka ganta a gate, juyawa suke yi gida, saboda sun san dole sai ta fasa ma yaro jiki. Ta gagari malaman bare a biyewa yaron hakkinsa. Amana ‘yar rigima ce sosai. Tunda aka haife ta ummanta ta zaɓi wannan suna Amana aka raɗa wa ‘yarta. Wajen aiki kuwa ta iya girki kala-kala, domin Amana har wajen wata Bilkisa mai tuwo take zuwa tana taya ta girki, ta bata kuɗi, ba su take biyan bukatunta da dama, da su take biyan bukatunta da dama. Amana ummanta ba ta da halin kirki, ga son kuɗi, ba ta iya taimakawa yaranta da ko kwandala ba. Kowa yaro da babba da ke gidan Suleiman harka neman na kansa yake yi, kowa ta kansa yake yi, babu mai taimakon wani da ko kwandala. Gwara Amana tana ba wa babanta wani abun idan ya rasa, har su maza.
Har su Hamza takan kai musu kokon safe wata rana, saboda Amana ta fi su zafin nema, ba ruwanta, kullum cikin neman hanyar samu take, kuma in ta je neman aiki wajenka to fa dole ne ka bata aiki ta yi ma, kuma sai ka biya ta daidai da guminta. Sauran 'yan matan da ba su yi aure ba maza suke damfara da yaudara su nemi kuɗin sabulu da sauran kayan sawa, shi yasa suka fi Amana sutura da yawa, saboda Amana ba ta da saurayi sai abokai, ba ta da kayan sawa, atamfarta koɗaɗɗu kala biyu ne, sai tsummo karan da take sawa, su ma wasu wandon duk na su Hamza ne da kannenta take ɗauka, idan za su jefar sai ta karɓa ta wanke ta ci gaba da sawa. Ta Amana, Amana. Ku biyo ɗan Salma a cikin littafin nan mai suna Amana. Tana haɗawa da rigar atamfa. Ummanta tana sana'a tana samun kuɗi, amma sisi ba ta iya bawa Amana. Hatta kokon safe sai dai Amana ta siya. Idan ba kuɗi ta tafi wajen abokanta maza ta samu, amma tana bawa kannen Amana maza tana ba kannen Amana maza, ba sa shiri da Amana da ummanta, saboda umman Amana ta fi so Amana ta dinga damfarar maza tana samo musu kuɗi, amma Amana ta ki yarda kuma ba ta da mai sonta. Shi yasa Amana ta ce abokai maza sun fi mata muhimmanci, ga kyauta, ga shi ba su fiye gulma da hassada irin ta mata ba. Namiji ko ya kuke mutunci za ka more shi, saɓanin mata da yawa sai su dinga yi ma hassada idan sun ga ka fi su, sai gulma da bakin ciki. Yawan gulma da maza ya sa Amana take yin acting ɗin maza. Sauran 'yan uwanta duk suna neman mata, matan ma saboda son kuɗi neman maza suke yi. Amana ce kaɗai cikinsu ba ta ma da saurayi, bare ma ya bata, ba ta ma da saurayi balantana ma ya taɓa jikinta, kuma mazan da take hulɗa da su tsoron jarabar Amana suke yi, ko yatsanta ba sa taɓawa. To mun shiga cikin labarin don cin ci gaban labarin, mu je zuwa. Amana ce ta tashi da asuba ta yi sallah, sannan ta fito wajen ummanta da ke gaban murhu za ta dama kokon siyarwa. ₦20 Amana ta mika mata, ba wata gaisuwa ba komai, duk dama gidansu haka suke, ba a gaishe da kowa. Ungo wannan kuɗin umma, a bani koko damun farko nake buƙata, kuma ya ji gaya a ɗauraye masa, a ɗauraye sa da gasara sosai. Karɓa umman ta yi ba kunya ta ce, kawo robarki. Tana kurɓarewa ta taka mata, mika mata koko. Koko na a ɗauraye masa kaifa da gasara, in bai ji ba wallahi gobe wajen su Zainaba zan je na siya. To karki ishe ni kamar wacce ta bani miliyon, cewar umma. Wucewa Amana ta yi wajen kakarsu Ille ta ce, karɓi tsohuwa, ba ni kusan 10, ba na buƙatar raini, shi yasa kika ga ni komai siya nake da kuɗi na. Ikon Allah, da kakar kike zancen nan? Lalle kam. Ba a min kallon banza saboda ni da kuɗina nake gadara ta. Iya kuɗinka iya shagalinka. Ille dai shiru ta yi tare da zubawa Amana kosanta ta ce, ga gyaran biyu nan na yi miki. Amana ce ta ce, kwashi abinki, zuciyata ba ta mutuwa ba, zuciyata ba ta mutu ba, bare ki faɗawa ɗanki kin ci da ni, kin ciyar da ni. Lalle na girmi tallafinki, babu wanda yake ci da ni a gidan nan. Ille ce ta kwashe kosanta guda biyu. Je ki matsiyaciyar yarinya, shegiya, wulakantacciya.
Ai na ji gwara ni ummata bata haifi mai bin mata. Na ji gwara ni ummata bata haifi mai bin mata ba. Kin haifo mana baba, kin jawo ba mu yi dacen iyaye ba. Duk mun lalace wa ya san me kika yi lokacin kuruciyarki, shi yasa baba ya gado ki. Ki sa ya kori wancan 'yan fulanin da ya kawo gidan nan. Wallahi idan na kara kama baba da su suna iskanci a gidan nan, sai na dagargaza musu kai. Illa ce ta fashe da kuka. Kowanne yaro ya zo ya ci mata mutunci a kanta, ta haifi Suleiman Harka? Lalle kam. Mu je zuwa cike ce ranar amana. Daga littafin Asma Baffa, wadda ni na kudan Salma mai koyon karatu na karanto muku shi. Mu je zuwa don jin yadda za ta kasance. Haka Suleiman Harka ya shigo ya riski mahaifiyarsa tana kuka. Lafiya iya? Ga ta nan Amana ce tsinanniya ta ci min mutunci. Cike da takaici baba ya kwantarwa da iya hankali, ya mike ya nufi wajen Amana. A fusace Amana tana shan kokonta da kosai ya faɗo ɗakin. Gani ya yi fuskar Amana ba rahama. Nan take ya tsorata ya ce, "Haba ‘yar amanata, haba ‘yar amanata, a dinga salalawa iya mana." A hankali fuska a ɗaure ta ce, "An gama baba, amma ka faɗa mata ba na so a dinga taimaka min a gidan nan, tunda an san ba za a iya tsinana mana komai ba. To a daina yi min rangwame da sauƙi, ko arhar abinci ba na buƙata. Da kuɗina nake harkata, shi yasa nake amsa Amana Suleiman Harka a sukul. To amana ta, a dinga haƙuri kin ji? Sai baba. Kar ka ji komai baba. Jiya ma fa na kama ka wallahi da wata yangwaɗeɗiyar tsohuwa, saura kaɗan na fasa muku kai kawai don kai ne baba. Don Allah baba, idan iskancin nan za ku yi, ka dinga tafiya inda ba za mu gan ka ba. Amana za mu ɓata fa, dama jeke kike min a zaure na? To ka daina mana," cewar Amana. Ka ci sa'a wallahi na tuna kai babana ne, da tuni na tara ma mutane. Wai baba, baka jin kunyar ka tsufa haka? Ka san bala'in da kake ɗorawa kanka kuwa? Uwarki Amana. To zagin nan dai ya fi ƙarfi na, amma ba abin da ya ba yadda na iya. Uwarki Amana, ki yi min addu'a, ni ma ina so na daina, na kasa. Ban san dalili ba, wallahi na gaji da ɓata lokaci na ina ma Amin, wallahi na gaji da ɓata lokaci na ina ma addu'a baba, ba zan iya ba yanzu. Kai dai yanzu kai daɗi kake ji da muka zama haka? Kalli yaranka, kalli yaranka fa, yadda kowa yake babu nagari. Ni kaɗai ce bana ɗiban harkan nan irin taka. Kana yawa fa baba, idan na gaji ni ma na kusa na gaji, ni ma na kusa ƙwace kai, ni ma na bi sahu. Haba Amana, me kike faɗa haka? Cewar baba. Eh wallahi Allah, kawai ni ma fuskewa zan yi na amsa sunan Amana Harka. Wallahi baba, duk ran da na kama ka tsanarka nake yi, bana son ganin ka. Je ka kawai baba, za ka sa na kasa shan koko na wanda ba wani ne ya sai min ba, kuɗi na nake harkata. Baba jikinsa ya yi sanyi, amma ba zai iya daina halinsa ba, ya rasa dalili, amma duk tafi bashi matsala a gidan saboda tana masa nasiha, amma ba zai iya ɗauka ba. Gwara kawai ya tura ta neman kuɗi kudu ya huta da halinta. Kuma da alama za ta nemo kuɗi saboda Amana ta fi kowa a gidan zafin nama, ga juriya da ƙwazo, ga ƙarfi, ga bala'i, dole za a buga da ita. Amana ita kaɗai ta fi duk ‘ya'yansa amfani a gidan. Ga ta mai tsananin kyau, Da dire. Zama baba ya gyara kusa da Amana tare da riƙo hannunta. Ƙwace hannunta Amana ta yi tare da cewa, "Baba, ni kaɗai, baba, ni ka daina riƙe ni, kar ni ma ka maida ni irin watsatsun matan da kake harka da su." "Haba Amana, haba Amana ta, ni fa babanki ne, duk abin da zan yi ba zan yi da yarana ba." "To na ji baba, menene?" "Yauwa Amana ta, so nake ke ma na tura ki Lagos neman kuɗi, ki je cirani, ki yi sa'a, ki dinga samo mana kuɗi, wata kilma Allah ya baki miji mai kuɗi na mai kuɗin gaske a can ko." Dariya Amana ta yi cike da jin daɗi za ta bar jarabar gidansu, ta ce, "Allah bar min baba, wallahi sai baba, shi yasa wata rana kake birge ni idan kai tsiya. Idan kai tsiya ta wani wajen sai kai daɗi ta wani ta nan. Allah dai ya biya." Daɗi baba ya ji yanda zai dinga tsula tsiyarsa, Amana ba ta gidan bare ta dame shi da wa'azi. Lalle kam. Kallanta ya yi ya ce, "Yauwa, ta wajena kuɗi zan baki masu yawa wanda za su ishe ki amfani a can Lagos kafin ki fara sana'a." "Sa'a dai, sa'a dai baba," cewar Amana tana murmushi.
Wadda ni ɗan Salma sai da ta sa ni ɗin ma na ɗan murmusa, amma dai kamar ɓata rai ya kamata na yi.
"Nan da sati 2 za ki tafi Amana, akwai abokina zan masa waya, shi zai kai ki wajen kwana, amma baba ba irin ka bane ko? Ai shi Amana daban yake." "Yauwa, yanzu na ji batu, Allah kai mu sati 2n," cewar Amana. Baba ya ce, "Kin ga duk manyan maza na suna jihohin kudu cirani, amma ba sa tsinana min komai sai lalacewa da suka kara yi. Duk cikinsu babu wanda ya je Lagos, suna Cross River, wasu suna Abuja, wasu Enugu. Jibi Hamza a tura shi Nasarawa lafiya, amma Jibi da ya zo gida doya kawai ya kawo min, sai tirikwata da ya zo da su." Dariya Amana ta yi ta ce, "Baba, ran nan saura kaɗan na mazge Hamza, ba shi da mutunci, har ni zai zaga shi ɗin banza." Baba ne ya yi ɗan turancinsa da ya koya a garin Tafa kusa da Abuja. Ya ce, "Congrats, congrats Amana ta." Cike da farin ciki baba ya fito. Cike da amin Amana shirin makaranta ta yi ta fito tare da yin bille da wani fauda da ta gani a ƙofar ɗakinsu, ta yi gaba zuwa school. Sabon malami ta tarar a ajinsu har an shiga. Cike da gadara tana buɗawa ta shiga class ɗin. Malamin ta gani akan wata kujera da ba wanda yake hawanta a ajin sai ita. Wajen malamin ta karasa tare da cewa daga wannan kujerar Amin wajen malamin ta karasa tare da cewa daga wannan kujerar. Mamaki ne ya kama sabon malamin, ya ce, "Ke dan uwarki ni zaki faɗawa haka? Sa'anki ne ni? Kujerar daga gidan ubanka ka zo da shi ko ta ubanka ce?" cewar Amana. Buɗe baki malamin ya yi. ‘Yan class kuwa kowa ya yi ruf. "Ke, wallahi sai na kore ki daga school ɗin nan, bari na faɗawa PC." Hannu Amana ta tura a aljihu ta ce, "Uwar principal." "Ke, wallahi sai na kore ki daga school ɗin nan, bari na faɗawa PC." Hannu Amana ta tura a aljihu ta ce, "Uwar principal za ka faɗawa?" PC ya ci uwarsa. Ka faɗa masa ni Amana na faɗa uwar PC ya ci ubansa. Kujerar ta janye, malamin na kai ta zame kujerar da ƙarfi ya faɗi kasa, ta matsa gefe ta zauna tare da harɗe kafa ɗaya kan ɗaya. Malamin miƙewa ya yi tare da karkaɗa rigarsa ya fice fu wajen PC. Wajen principal ya je ya faɗa masa komai. Principal dai ya gaji da halin Amana. Nan take aka karkaɗa kararrawa aka tara assembly duka makarantar. Guri ya yi tsit. PC ya ce, Ina Amana Suleiman Harka? Da sauri ta ce, "Yes, gani nan, na san a kaina aka yi taro. Ko baka ce ba zan fito, gani." Ta fito ta tsaya gaban dandazon mutane, hannayenta biyu cikin aljihu, tana kallon kowa daidai. Principal ya ce, "Kanwa sabon amin." Tana kallon kowa daidai. Principal ya ce, "Kin wa sabon malami rashin tarbiyya da cin mutunci gaban aji?" "Yes, na yi masa, kuma ko gobe ya kara zan sake yi masa komai na ga dama." PC ne ya ɗaga mata tsawa, "Ke ‘yar matsiyata, ‘yar gidan Sule Tiri mai neman mata, ba fa tsoronki ake yi ba, wallahi yau sai kowa ya zane ki a makarantar nan." "Karya kake Saminu PC, ga kanan bakin kwarto ɗan iska, wallahi akan ka zagi iyayena ko ku da ke ni gwara na bar makarantar. Babu wanda ya isa ya taɓa iyayena ya kwana lafiya. Makarantar kuɗin banza, shegu gaba ɗayanku." PC ne ya cakumi Amana da niyyar dukanta, nan Amana ta riko makulan wuyan PC kamar za ta zare shi daga wuyan. Ba shiri PC ya sake ta, amma Amana zagi take yi iri-iri, sai da ta gaji ta kaɗa kai ta kalli PC tare da cewar, Wanda ya kirkiro boko ma ya ci uwarsa amin." Tare da cewa wanda ya kirkiro boko ma ta ci uwa tas. Uban uban uwar boko, uban uban uwar bokon, an daina bokon don uwar. Ta kaɗa kai ta bar school ɗin, ta zo bakin gate za ta fita ta tsaya. Ta zo bakin gate za ta fita ta tsaya, ta zuba wa mai gadi rankwashi kwas, sannan ta yi gaba. Bagazan bagazan ta shiga gidansu, ba wanda ta kula. Ta cire uniform ɗinta, ta tattaro su waje, ta haɗa da jakar school ɗin da littattafanta a tsakar gida, ta zuba musu kananzir, ta cinna musu wuta. Lalle. Balbal suna ci har suka ƙone kurmus, sannan ta kwashe tokar ta watsar a waje. Sannan ta kwashe tokar ta watsar a waje, tana bin iska ta ce, "Bye bye boko, ni da zan tafi cirani Lagos, garin turanci da bokon gaba ɗaya." Wani nishaɗi ta ji ya mamaye ta da ta tuna za ta tafi Lagos. Wanka ta yi, ta sa wani wandon jeans kato tsoho kato tsohuwa tsohuwa tukuf, gwiwowin duk sun yage. Ta sa rigar atamfa katuwa ta kai cinyarta. Pickup ta sa wata kalar tsohuwa tukuf da ita. Ta fita. Wani namiji ne ya ce, "Sai Amana, ya garin ne?" Kallonsa ta yi. "Ice TJ, ice dai, ya kake? Lafiya Amana, kwana biyu wallahi." TJ, wai sukul ne za su yi min iya shege. Tuni na kuncewa PC number 8, tuni na kuncewa PC number 8 ɗinsa. Dariya TJ ya yi ya ce, "Ba kya farge shege, ko ki kira mu mu zo da yaranmu a yi maganinsa ba. Amana, ya kike musu sauƙi ne?" "Ƙyale su na yi kawai saboda Lagos zan je, Lagos zan je baba." "Iye, ki ce kin kusa fasowa gari. Gaskiya dad ɗinku yana burge ni." Murmushi mai kyau Amana ta yi. "Ina zuwa TJ, ina zuwa TJ, ku zama cikin shiri, zan muku hanya kuma ku zo. Sai Amana," cewar TJ. Ya zaro 200 ya bawa Amana. "Ga wannan kyaɗanyi, kyaɗanyi, ga wannan kyaɗanyi." Iya ne, godiya nake TJ. "Haba, share kawai, aiki tamu ce. Jiya fa majalisa ta cika, ana ta jiranki baki zo ba." "Ai ina nan zuwa yau, sai mun ganki." Amana lalle ciranin Amana. To fa Amana dai bata tafi ciranin ba. Kuɗi biyu ɗan Salma a cikin littafin Ciranin Amana. Don jin yadda za ta kasance, ni na kuɗan Salma nake cewa ku biyo ni. Rabuwa suka yi da TJ, wasu 'yan mata ne suka zo wucewa sun ci kwalliya, 'yan makarantar KUT Wudil. 'Yan makarantar KUT Wudil ne, sai yanga suke yi suna yi wa Amana kallon banza. Bata kula su ba, har wani turanci suke yi su a dole yan university suna digiri. Tafiya Amana ta yi tana kwaɓurewa tare da takama tana wani buɗawa. Shekewa suka yi da dariya suka tafa. Wata a ciki ta ce, "O budurwa har budurwa, kyau iya kyau, amma jibita ta kashe kanta." Amana dai bata kula su ba, sai wata ta ce, In kaga maza." Wata ta ce, "In yi kaga maza fa, wannan da gani shaye-shaye take yi ko ciwon hauka ya kama ta." A fusace Amana ta ci biriki tare da juyowa. Ganin yadda Amana ta canza lokaci ɗaya ya sa 'yan matan nan suka tsorata, za su yi gudu, gashi sun sa takalmi mai tsini da ɗamammen siket. Ɗaya Amana ta cakumo ta hau dukanta sai da ta karya mata hannu ɗaya. Sauran su biyun suka fara gudu. Amana ta damko su sai da ta sumar da su, sannan ta yi gaba abinta, ko juyowa ba ta yi ba. Lalle ran Amana ya ɓace, ta fasa zuwa inda ta yi niyya ta koma gida. Ummanta ta gani tana yin alalar sayarwa ta rana. Can gefe amarya tana awarar sayarwa, Goggo shinkafa da miya, Hajiya shinkafa da wake, duk na siyarwa. Kowace ranar girkinta ita za ta ci da Suleimanu harka da sana'ar da take yi. Kowace tana ci da kanta da yaranta. Amana kuwa ummanta ba ta taɓa bata amin. Amana kuwa ummanta ba ta bata, sai dai ta siyo saboda ba ta da saurayi. Wajen amarya Amana ta nufa tare da mika mata kuɗi. "Ba ni na ₦100 mana, biyu za ki samin kuma manya." Harara amarya ta watsa mata. "Ubanki ne ya bani kuɗin ko bashi?" Amin. Mika mata kuɗi. "Ba ni na ₦100, nama biyu za ki samin kuma manya." Harara amarya ta watsa mata. "Ubanki ne ya bani kuɗin ko bashi ya baki? Ko shi ya baki ki bani. Wallahi in baki sa two meat ba sai na tankaɗar da tukunyar miyar baki ɗayanta." Ba shiri amarya ta zuba mata shinkafa da nama biyu manya haɗe da gyaran guda. Karɓa ta yi tare da cewa, "Cire gyaranki. Na faɗa muku ku daina yi min mutunci akan sa, ku daina yi min mutunci akan na siyi abunku, ba na son a dinga taimaka min." Gyaran da amarya ta sa mata ta cire. Ta ce, "Je ki ‘yar iskar banza." 2 weeks ta cika, Amana ta gama shirin tafiya Lagos. Fitowa ta yi sanye da wani tirikwata jan wando. Wandon kaninta ne Yusuf ta yanke almakashi ya dawo gajere. Wata falkekiyar t-shirt ɗin Hamza ta sa ja. Ta gama koɗewa da jemewa. Siririn gyale ta ɗaura a kanta da wata kwarɓaɓɓiyar jakarta karama. Ta sa ‘yan tsummomakin kayanta a ciki. Umman Amana sai murna take yi, za su yi kuɗi, ‘yarta ta tafi Lagos. ‘Yan gidan su ma daɗi suke ji, masifaffiyar za ta tafi. Su shana. Baba ne ya kalli Amana sai da dariya ta kusa ƙwace masa irin wankan Lagos da ta yi. Baba ne ya ce, "Amana ta, ki canza kaya, jibarki kamar inyamura haka za ki je Lagos?" "Yo baba, so kake na yi wa Lagos amin. Yo baba, so kake na yi wa Lagos ɗin ya? Lagos ce fa, gwara na saje da su." Har tasha baba ya kai ta, ya biya mata kuɗin mota, sannan ya bata 50,000 saboda kafin ta fara aiki. Sosai Amana ta adana kuɗaɗenta. Gashi irin katuwar mota ta hau, Lynx. Amana an yi kicin kicin cikin arna.
Motarsu ta tashi, sai washe baki take yi tana yin guntun turancinta. Sun kwashe tafiya mai nisa cikin duhun dare, har sun wuce rabi, sun kusa zuwa Kit. Direba gangare kasa yana ihu, "'Yan fashi!" Ai kuwa sai karar bindiga ce ke tashi. Amana ko a jikinta. Nan 'yan fashi suka fito da kowa waje, motoci suka gani birjik an tare su, ga wasu motoci daban na alfarma sun kai wajen 10 a jere. Daga gani na wani mai kuɗin ne. Amana motocin mai kuɗin kawai take kallo, ta manta a gaban 'yan fashi take. Wani daga cikinsu ne ya buga wa Amana tsawa, amma ko tsoro bai ga ta ji ba. Su kansu 'yan fashin dariyar shigar Amana suke yi. Wani azababben gaye mai tsananin kyau da kowa yake tunanin bature ne, kyau kamar aljani, da ganin yanda yake tafiya naira ta ratsa shi, sai kallonsa ake yi kowa. 'Yan fashi ne suka nuna shi da bindiga tare da nuna masa wata tsohuwa, suka ce, "Ka yi sex da wannan maza ko yanzu mu aika ka lahira." Wani takaici da bakin ciki ya mamaye shi, sai hawaye a idon wannan haɗaɗɗen saurayi suke zuba sharshar. Tsohuwar da kamar kakarsa ce, gata arniya ce kuma, shi da bai taɓa zina ba ko da budurwa, sai wannan tsohuwar. Cikin matsanancin tashin hankali, cikin wani irin tashin hankali ya riske shi tare da dana sanin zuwa Kano a mota, bai bi filin jirgi ba. Amana ita kanta sai ta ji saurayin ya bata tausayi, ta ya za ta iya ceton shi sai kallo take kare masa. Ta ya za ta iya ceton shi sai kallo take kare masa, gashi kamar aljani saboda kyau. A ranta ta ce, "Wannan da gani bature ne, Allah sarki, ko Hausa ma na ga alama baya ji." A ranta ta ce, "Dole na taimaki mai kyan nan."
Wannan kenan. Masu saurare, littafin Ciranin Amana fa kuke saurara daga bakina ni ɗan Salma mai koyon karatu. Saboda ƙarancin lokaci zan dakata a nan. Kuma littafin nan sai kun gaya muku zan ci gaba da karanta muku shi. Idan kun ga bai muku ba, dakatar da shi zan yi, saboda farin cikin ku shine nawa. To ya zai kasance? Amana fa ta ce za ta taimake shi. Ai daga ganin yanayinta dole ta taimake shi ɗin. Daga yadda take tafiyar da yanayinta da kuma yanayinta, dole a tabbatar da cewa za ta yi wani abu. To me za ta yi? Za ta isa Lagos ɗin? Yaya zamanta a Lagos? Yaya ciraninta zai kare? Ciranin Amana fa, ku neme shi. Littafi na biyu don jin yadda za ta kasance, amma sai kun yadda na karanto. Idan bai muku ba, dakatar da shi zan yi. Za ku iya tuntuɓan ɗan Salma a nambar waya kamar haka: 081 63 99 66 44. A ɗan sakaya muku shi: 018, au, a sai ma ba daidai na faɗa ba, 08163996644. Namban ɗan Salma kenan. Sai na ji ku, idan yayi zan ci gaba da karanta muku shi don jin yadda za ta karasa. Sai yadda na ji a bakin ku, in yayi a ci gaba, in bai yi ba a dakatar. Daga ɗan Salma nake cewa ku huta lafiya.